Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Tashin Hankali. Nan da nan suka ce masa, "Nutsu Umaru, kada ka je ka yi saɓo, babu abin da zai samu bawa ba tare da sanin Allah ba." Jinjina kai suka yi dukansu tare da cewa wannan kam haka ne. Baban Dija ya ƙara da astaghfirullah wa atubu ilai. Kai muke sauraro uba, ka yi mana bayani yadda za mu fahimta. Cikin nutsuwa ya sake yi musu bayani yadda za su gamsu da cewa tabbas Shehu ya gani cikin 'yan fashi a Network News jiya. An nuno su, shi ma dai bayanin yake yi, amma sam hankalin shi ba a kwance yake ba. Da ƙyar suka nutsu suka yanke shawarar dole su je su gani da idonsu don su tabbatar, kuma kada a sanar da kowa a cikin gidan. Gudun tashin hankali, sannan ko dan ciwon adda mahaifiyar Shehu ya kamata su ɓoye maganar. Washe gari haka duka suka kama hanya da sunan za su je wani ta'aziyya ne. Daga can kuma za su wuce ɗaurin aure, ta yiwu sai su kwana 2 kafin su dawo. Wannan shine maganar da suka shirya a tsakaninsu don su sanar da iyalan saboda kar a samu matsala. Don koyaya ba su haɗuwa su yi tafiya dukkansu, dole a bar koda ɗaya ne wanda zai jagoranci gidan kafin sauran su dawo. Sati guda suka yi a tafiyarsu suka dawo har da tsaraba suka yi, lokacin kuma Hamma Shehu kwanan shi 3 da dawowa. Ko da wasa kuma ba su nuna alamun akwai wani damuwa ba. Bayan wata guda baban Dija suka kuma tafiya tare da Hamma Shehu. Daga nan dai idan an ɗan kwana 2 ɗaya daga cikin iyayen za su iya tafiyar tare da Hamma Shehu, ko kuma shi Hamma Shehun su je da babban wansu ɗan babban su a Tiku. Amma duk abin da ake yi mutanen gidan ba su sani ba. Duk wannan lokaci da aka ɗauka daidai da rana ɗaya Dija ba ta taɓa manta Smart ba da kuma soyayyar shi ba. Wani lokaci haka za ta tasa Mahmud a gaba cikin dare ta yi ta kallon shi tana sharar ƙwalla, sannan duk neman da za ta yi mishi a waya ba ta samun shi. Moment ɗinsu na farin ciki da suka yi sharing a Jos da Bauchi su ne abin tunawarta. Guraren shaƙatawa da yake kaita, guraren sayayya, park, duk babu wanda ba ta tunawa. Addu'a kuma kullum yin shi take bata fasa ba. Wani lokacin tsabar tunanin da take sa wa kanta har muryar shi take ji kamar yana mata magana, ko kuma ta ji kamar ya kira ta yadda ya saba, Momi ko Khadija. Haka kuma sosai take jinjina soyayyar Hamma Shehu gare ta, saboda duk waɗannan abubuwa da suka faru da ita ba su sa ya nuna canji ko kaɗan, ko wani abu na soyayyarta ya ragu a zuciyar shi ba, wanda ita a tunaninta tana ganin in wani ne tun sace ta da aka yi na farko ta kuma dawo da ciki za ta ga canji, balle kuma da aka sake ɗauke ta wannan karan har daɗewa ta yi, kuma shi da kanshi yake magana canzawar da ta yi, alamun ko da aka ɗauke ta ba ta cikin matsala, amma duk da hakan bai sa wa ran shi zarginta ba. Tabbas Hamma Shehu ya cika masoyi na ƙwarai. A kwana a tashi ba wuya yanzu ta yi wata 5 gabanta da Uncle Smart. Zuwa lokacin Mahmud ya girma, ya yi wayo, yana tafiya har gwalabin surutu yana yi irin na yara. Takan ji a ranta ina ma da Uncle Smart zai zo ya ga ɗan shi da yake ji da shi yadda ya girma ya yi wayo. Yaye shi da ta yi ya sa ta komawa Nguroje saboda kukan dare da yake yi yana neman abinci. Da rana sam baya damuwa, sai dare yayi ya farka sai ya fara lalube, rashin samun abin da yake so yake sa shi tsala musu kuka, ita kuma jin kukan take yi har cikin ranta. Ga wani irin tausayin shi da take ji, kuma kunyar nuna hakan take yi a gaban iyayenta, shi yasa ta koma Nguroje. Sai dai duk da hakan tunanin yaron da kewar shi su suka fi addabarta, hakan yasa ta zama wata sukuku da ita. Gashi komawarta gurin ya zafafa mata tunanin Smart. Duk lokacin da za ta leƙa ƙofar gida sai ta ga kamar za ta ga ya fito daga ɗakin Bashir. Ga kuma jifkin kayanta wanda shi ya siya mata har yanzu ta gagara ta basu, illa zobe da ta sa a yatsanta. Duk lokacin da ta ɗaga hannunta ta kalli zoben nan sai ta tuno lokacin da yake ce mata saka zoben nan, yana nufin ta amshi soyayyar shi ne, kuma ta amince za ta aure shi. To ta yaya auren zai kasance? Tambayar da take yi wa kanta kenan, saboda ta san dai tunda Hamma Shehu yana kan bakar shi da aurenta babu fashi sai an yi. Gashi ta gagara faɗa wa kowa damuwarta balle a bata shawara. Sati 2 da komawarta can gwaggwanta ta sanar da ita an sa bikin su ita da Fa'iza sati 2 masu zuwa. Saboda haka nan da sati 2 su shirya za su tafi Dorofi saboda shirye-shiryen biki.
A ranar Hamma Shehu ma ya zo mata da zancen biki sosai, kuma yake nuna farin cikin shi kan hakan. Tun lokacin da Goggo ta sanar da ita maganar bikinta, ta shiga tashin hankali mara misaltuwa, sai dai tana iya ƙoƙarinta don ta danne kada a gane. Cikin dare take tashi ta ci kukanta ta gode Allah, ta kuma yi na filfili roƙon Allah ya cire mata son Smart ya dawo mata da son Hamma Shehunta kamar da. A ranar da suka koma suka tarar da gida cike da saniya da aka yanka, ana ta sarrafa naman, ana kuma raba sadaka. Gida dai kamar ana wani babban biki. Tun tana tunanin ko bikin nasu ne ya tara su daga yanzu, har abin ya koma ba ta mamaki, tana fara ganin abin ba haka ba ne. Hayaniyar jama'a ya sa ta barin gidan ta koma gidan Hajja Inna ta yi zamanta. A nan ta aika aka ɗauko mata Mahmud. Tana nan har dare, bayan sallar isha tana cin abinci ta kwanta tare da ɗanta a nan ɗakin Hajja. Washe gari tun da asubahi ta tashi ta yi sallah ta sake kudindinewa cikin bargo. Bacci ya sake kwasarta. Mahmud ma Hajja Inna ce ta ɗauko shi ta mayar da shi gurin Adda. Wajen ƙarfe 10 na safe ta tashi ciki duk yunwa, bata ga Hajja Inna ba. Ta ƙara duba dubanta kuma bata ga abinci ba. Tana fitowa ƙofar gida suka yi kicibis da Fa'i. Tana shigowa riƙe da Mahmud, fuskar ta falfara'a. Ina zaki je haka kike sauri? Dija ta tambaye ta da mamaki ganin yadda ta kwashi sauri har suka kusa cin karo. Za mu je Dija, ana ta murna kina barci. Dan ɗan taɗe baki ta yi ta ce ni yunwa ma nake ji Fa'i. Cikin ɗoki ta ce mu je ki karya ki sha labari. Langwabar da kanta ta yi ta ce ayya Fa'i, kawo min abincin nan da wani kaya in canza kafin mu shiga gidan. Wallahi kaina juyawa yake idan na shiga cikin jama'a. Da sauri Fa'i ta juya tana cewa bari in je in dawo ki sha labari. Yau Fa'i na kawo shi dan ki da wuri, wallahi sosai nake jin yunwa. Ta faɗa tana karɓar Mahmud daga hannun Fa'i. Tare suka dawo da Habiba tana karyawa, ta ce Habiba ta ɗora mata ruwan wanka a wuta. Labarin me kike ce zaki bani? Ta tambayi Fa'i da tun ɗazu murmushi ya ƙi ɗaukewa kan fuskarta. Adda Dija labari mai daɗi da ban mamaki kuwa. Habiba ma ta faɗa cikin fara'a. To ku faɗa min mana, ta faɗa cikin zaƙuwa. Ina yayanmu ɗan farin adda da ake ba mu labari ya ɓata tun ba a haife mu ba? Eh, ta ce da sauri tana daɗa matsawa kusa da Fa'i. To ya dawo jiya an gano shi. Wayyo Allah, dan Allah dai Fa'i. A ina aka gano shi, ina yake? Ta jero wa Fa'i tambayar bayan ta miƙe a zabure. Mai da ita Fa'i ta yi ta zauna suna mata dariya da Habiba. Jiya da daddare ya dawo, Hamma Shehu da Kawu Uba suka dawo da shi. Har yanzu ba a sanar da mu inda aka gano shi ba. Ina Adda, yaya ta yi da ta gan shi? Ta sake tambaya a ƙaƙauce. Ai ina gaya miki jiya an yi abu, suna shigowa da Hamma Shehu inda kika san tagwaye. Dada ce ta haske su da fitila tana tambayar Hamma Shehu shi da waye, dan su yaya Ali duk sun dawo lokacin suna gida. Ai bata kare maganar ta ba ta haɗiye saboda ganin kamanni. A duk kuwa take ta tashi tsaye jiki na karkarwa, ta nufe shi tana ƙare mishi kallo. Kafin a yi mata wani bayani kawai sai muka ga ta yanke jiki ta faɗi. Sai da ta farfaɗo kafin su baba suke gaya mana cewa yayanmu ne wanda ya ɓata ake nema. Yanzu ina yake? Mu je na gan shi. Ta faɗa tana zura takalmanta. Allah Adda Dija, ko kin je ba za ki samu ganin shi ba. Ko yanzu ma da muka wuce jama'a ne cike a ɗakin Hamma Shehu, sai shiga da fita ake yi. Mu ma tun ganin jiya da daddare da muka yi mishi ba mu sake saka shi a ida ba. Ki bari idan jama'a sun ragu sai mu je mu gan shi. Alhamdulillah take ta maimaitawa har ta juye ruwan wankanta ta je ta yi. Ta dawo ta canza kaya, suna zaune suna jiranta. Hajja Inna ce ta shigo ta ɗirka mata dundu a baya tana cewa sarauniyar ƴan barci, jiya ina ta tashin ki, ki je ki ga abin farin cikin da ya same mu. Sai baccin ki kike yi har da munshari kafafu a sama. Kai Hajja ta faɗa a shagwabe, su ko sai dariya suke musu. Ai baccin naki ne abin haushi. Shi yasa yau ma na fita ban taso ki ba. Ko ba kya samun bacci a gidan Ramatin ne? Ko kuma laushin gado na ne ki wannan baccin haka? Mu tafi ni ko zan samu in gaishe. Hajja Inna da ke rataye mayafinta kan ƙyauren ƙofa ta tace ahab, ai wannan ko shugaban ƙasa iyakaci. A yanzu kan ba za ki samu ganin shi ba, dan ni ma sai da na yi bushewar ido na samu na kutsa na gan shi. Bare ku kuma da idan mutane biyu ma zai zubar da ke a ƙasa. A haka suka fita suka koma gida kamar yadda Hajjan ta faɗa, kuma a hakan dai ba su samu ganin shi ba. Gida kam gashi a cike, ƴan taya murna sai shigowa suke yi, wasu ma daga wasu ƙauyukan suke shigowa. Da ƙyar ta samu ta shiga gurin. Addama ta rungume ta tana murna da barka. Ita dai Adda bata iya amsawa ba saboda kunyar ɗan fari, Amma kan fuskarta ya gagara ɓoye farin cikin da take ciki. Shekara 27 ba wasa ba ne, har ta cire rai da sake ganin ɗanta. Allah ya bayyana mata cikin hikima da buwaye. Har sai da suka dawo daga sallar la'asar, Hamma Shehu ya aiko Yusufa ya kirawo ta. Ganin mutane sun ragu, da sauri ta ɗauko gyalanta ta yafa, ta saka takalmanta, ta kira Habiba da Fa'i suka tafi tare. A ƙofar ɗakin suka haɗu da Hamma Atiku suka gaishe shi. Ya fita ya ba su hanya suka shiga. Tun da ta kutsa kai ciki ta ji wata irin mummunar faɗuwar gaba. Haka ta daure ta ƙarasa ciki, su Fa'i suna biye da ita. Gaisuwar da ta yi wa Hamma Shehu ne ya sa shi juyowa daga kwancen da yake. A take kuma ya miƙe tsaye a zabure yana kallon ta, ko kifta babu. Miƙewa ta yi ita ma cikin zafin nama lokacin da ta yi ido huɗu da shi. Buɗe baki ta yi da niyyar yin magana amma ta kasa, sai kawai ta tafi lu. Kafin ta kai ƙasa, su Fa'i suka taro ta, ta zube a jikinsu sumanniya. Cikin tashin hankali da ƙullewar kai yake binta da kallo, zuciyar shi na matsanancin bugu, sai dai ya gagara yin kowane irin yunƙuri akan halin da ta shiga. Hamma Shehu ne ya ɗebo ruwa mai sanyi ya yayyafa mata a fuska, sai da ya yayyafa a karo na uku kafin ta farka. Buɗe idanunta ta yi ta sauke kanshi, shi ma ɗin ita yake kallo cikin wani irin yanayi da ba zai fasalci ba. Ɗakin yayi tsit, sai kallon kallo ake yi, sa Hamma Shehu kuwa sai su kalli wannan, su juya su kalli wannan. Dukkansu babu wanda ya yi magana balle su fahimci abin da yake faruwa. Rintsa idanunta yi, hawaye na gangarawa ta gefensu. Shi kuwa da baya da baya ya koma ya zauna kan katifar da ya tashi, ya kuma rintse idanun shi saboda jirin da yake neman ka da shi. Da ƙyar Hamma Shehu ya buɗe baki ya ce musu su shiga gida, kada mutane su shigo su same su a haka. A sanyaye suka kama ta, ta miƙe ba tare da ta sake kallon shi ba, suka fita. Shiru ya biyo bayan fitar su, Hamma Shehu dai nazarin shi yake yi. Shi kuwa kanshi ne ya kulle, ya ma rasa irin tunanin da zai yi. Ga wani irin sarawa da kanshi yake yi, ga kuma bugawa da zuciyar shi ke yi. Ganin halin da yake ciki ne yasa Hamma Shehu ya gagara yi mishi magana, ya sa kai ya fita tare da rufo mishi ƙofa saboda ya san zai buƙaci kaɗaicewa. Duk da bai san menene matsalar ba, sai dai ya san zai yi wuya ya ji a yanzu. Gidan Hajja ya nufa da niyyar ya aika a kira mishi Dija, sai ko yayi sa'ar samun su a can cikin ɗakin Hajja'in nan. Sai surutu take musu da alama haushi suka bata. Kai Shehu, me ya samu Dijatu? Su fita nan da murna suka dawo dukkan su kamar kajin da aka tsoma a cikin ruwan zafi. Kanta ne yake ciwo, ya bata amsa a taƙaice. Taɓe bakinta ta yi ta ce, shine kuma ina ta magana suka yi min shiru kamar masu ciwon baki. Dan ƴar uwarku ba ta da lafiya sai da ku bi ku kashe jiki. Wannan ba sai ku sa ta ji ciwon ma ya ƙaru ba. Wawayen yara kawai. Ta ƙara she tare da gutsurar goro. Ta ci gaba da taunawa. Kusa da su ya ƙarasa ya zauna, ita ko Dija tana kwance kan tabarmar da ke shimfiɗe a ɗakin Hajjan. Sannan Hadiza, ya ce mata da kulawa. Kai zalla ta gyaɗa mishi, idanunta a rufe. Tsira mata ido yayi na ɗan lokaci yana so ya mata tambaya, ya rasa ta yadda zai fara. Ganin haka Habiba ta ja hannun Fa'i suka fita, Hajja kuma dama tana waje. Hadiza, me ya faru ne? Ya tambaya. Shiru ya ɗan ratsa, ta rasa me za ta ce mishi. Kin san shi ne? Ya sake jefo mata tambayar. Cikin kuka sosai ta ce, baban Mahmud ne. Ras ras ya ji a ransa. Ya ji zuciyar shi ta tsinke, kanshi ya mishi wani dum. Ya jima a zaune yana tufka da warwara. Dukkan su ba mai magana, ƙarshe ya tashi ya fice daga ɗakin. Ɗakin shi ya koma, jikin shi duk ya gama yin sanyi. San bai yi mamakin abin da ya ji daga bakin Dija ba. Sai ma jinjina wa girma da buwayar Ubangiji da yake ji a ran shi. Kama dai yaro da uban shi yake kama. Rashin sani ne yasa aka ga kamar Hamma Shehun ya ɗauko. Kwance yake cikin rashin abin yi, jin shigowar Hamma Shehu ya sa shi tashi zaune. Usman, wace ce wannan agunmu? Ya tambaye shi tare da tsira mishi ido. Ƙanwar mu ce, ya bashi amsa lokacin da yake zama kusa da shi. Ƙanwar mu as in how? You mean ƙanwa from same parent? Ya sake tambayar, tashin hankalin shi yana daɗa ƙaruwa. A'a, ‘yar babban mu da muka je wajenka da shi sau biyu. Thank God. Ya faɗa yana sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Sai yanzu ya samu ɗan relief tun da ya ganta, saboda ayyanawa da yake yi idan ta kasance ƙanwar shi ce wacce suka fito ciki ɗaya, yaya zai yi. Daga nan suka yi shiru duka suka sulala duniyar tunani. Waye Hamma Shehu? Ni ne, ya bashi amsa yana mishi kallon son jin ƙarin bayani. Ina jin sunan sosai a bakinta, in fact ta sanar da ni kai za ta aura. Sai ya ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ya sake cewa, an yi auren ne?
Yana maganar ne amma shi ya san kalar lugudan da zuciyar shi ke yi. Ranar Friday za a ɗaura, ya bashi amsa. Wata irin faɗuwar gaba ya ji kafin ya buɗi baki da ƙyar ya ce, Usman, zan so in roƙe ka gafara kan laifin da na aikata. Na san zuwa yanzu zaka fahimci abin da nake nufi. Duk da ba ni na sace ta ba tun farko, amma na aikata laifi mai muni a gare ku. Duk da zan iya cewa hakan shi ya haska min hanya na gane munin rayuwar da nake yi. A hankali ya fara bashi labarin irin rayuwar da ya yi da abokan shi, haɗuwarsu da Dija, tausayinta da ya gifta tsakaninsu har aka samu rabo, ɗauke ta da suka yi a karo na biyu, gaba ɗaya babu abin da ya ɓoye mishi. Ƙarshe ya ƙara da neman gafarar shi saboda shi ya zamo silar rushewar aurensu. Kada ka damu ɗan uwana, wannan hukunci ne na Ubangiji, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, Allah ne ya shirya da kai, amma ta sanadin Hadiza da Mahmud. Babu mamaki dalili ne da Allah ya haɗa don ka shiryu ta sanadinsu. Fata na Allah ya dubi nadamar da kai, ya gafarta maka, Allah kuma ya shiryi waɗanda suka ɓata, ya kare mana al'umman musulmi baki ɗaya. Amin Usman, na gode ƙwarai da gaske. Ni na san farin cikin da nake ciki a yanzu, gani ga dangina. Abin da na jima shekara da shekaru ina nema. Allah na gode maka. Ya ƙara shi yana goge ƙwallon farin ciki da suka surnano mishi. Shine abin godiya, Allah ya daɗa kare mu. Shiru ya sake biyo baya kafin ya kuma cewa ina son in ga Mahmud, na yi kewar shi sosai. Murmushi Hamma Shehu yayi ya ce yanzu haka ba mamaki yana bayan Adda. Wallahi ni har mamakin soyayyar Adda da Mahmud nake yi. Amma yanzu na gano dalili. Kullum fa cikin hidiman Mahmud take, tunda suka dawo ya koma wajenta, ashe jininta ne. Ya faɗa yana murmushi. Tashi yayi yana cewa bar in dubo maka shi. Wani irin daɗi ne ya mamaye shi zuciya, yau zai sa gudan jinin shi a idon shi bayan rabuwar su na tsawon wata 6. Allah sarki mahaifa, Allah ne ya san halin da zuciyoyin iyayen shi suka shiga lokacin da ya bata, da kuma tunani da fargaba, kewa da suka tsinci kansu ciki tsawon shekarun da baya tare da su tun da ya ji dalilin shi mahaifiyar shi ta kamu da hawan jini. Yana cikin tunani su Hamma Shehu suka shigo hannun shi riƙe da Mahmud. Waro ido yayi yana kallon yadda Mahmud ɗin shi ya ƙara girma da wayo da kafar shi ya shigo. Cikin tsintsan farin ciki ya ɗaga shi sama kafin ya rungume shi kam cikin jikin shi kamar zai maida shi ciki. Wani irin son yaron da ƙaunar shi da shi da mahaifiyar shi yake daɗa fusgar shi. Bai ankara ba sai ga hawaye shar-shar suna zubowa. A zuciyar shi sai kirari da yabo yake jera wa Ubangiji. Tabbas Allah yana son shi da ya shirye shi kuma ya sauƙaƙa mishi al'amuran shi. Bai yi tsammani abubuwan za su zo mishi da sauƙi haka ba. Ga gane mahaifin shi da yayi, ga kuma ɗan shi kusa da shi. Ƴan uwa da dangi suna kewaye da shi, kowa so yake ya nuna mishi ƙauna. Matsala ɗaya zai fuskanta yanzu shine yadda zai yakice son Khadija daga ran shi ko dan farin cikin ƙanin shi, ɗan uwan shi mai ƙaunar shi. Shi kuwa Hamma Shehu tsayawa yayi yana kallon ɗan uwan shi cikin tausayawa kamar ya taya shi kukan yake ji. Sassauta riƙon da yayi mishi ya bawa Mahmud damar ƙare mishi kallo. Yaro da wayen shi sai ya maida kallon shi kan Hamma Shehu, ya sake kallon baban shi, nan ya shiga bin su da kallo, idan ya kalli wannan sai ya kalli wancan. Hakan da yake yi ne ya sa su tuntsirewa da dariya dukan su biyun. Gidan Hajja Inna dukan su suka haɗu suka yi ta hira daga iyayen har yaran. Rarraba idanu yake ko zai ga Dija, amma har aka ƙara hira wajen 12 na dare bai ganta ba. Ba ƙarya ya ji daɗin wannan zama da aka yi, sai jin ƙamshi yake yi yanzu ya zama cikakken mutum. Gashi cikin dangin shi da gatan shi. Haka ranar yayi kwanan farin ciki, gefe ɗaya kuma tunanin makomar soyayyar da yake yi wa Dija ya addabe shi. Ya sani ya kice soyayyar ta abu ne mai wahala a gare shi, amma zuciyar shi na ba shi shawarar dole yayi hakan ko dan ɗan uwan shi. Washe gari haka ƴan uwa da makwabta suka ci gaba da shigowa ana murnar dawowar shi. Abinci kuma kala-kala ake turo mishi, duk wanda zai zo da abinci yake riƙowa yake taho da shi a hannun shi. Tun daga lokacin da suka haɗu walwalar Dija ya kuma raguwa. Komai yin shi take yi a sanyaye tamkar mara lafiya. Gaba ɗaya ta koma gidan Hajja Inna da zama. Kuma daga ranar babu wanda ta sake sawa a ido daga shi har Hamma Shehu. Duk da son ganin shi da take son yi, amma ta gagara yunƙurin aikata hakan. Ta gefen shi ma haka, dan dauriya kawai yake, amma bai ki ya ƙara sa ta a idonsa ba. A bakin Fa'iza da Habiba take jin labarin wai har ƴan mata ake kawo mishi ya zaɓi duk wacce ta yi mishi a aura mishi. A sanye cikin tsinkewar zuciya cike da tarin damuwa take tambayar su waye zaɓa cikin waɗanda aka kawo mishi. Bai zaɓa ba, sai dai ya ce su zaɓa mishi duk wacce suka ga tayi. Daga nan ta ja bakinta ta yi shiru tana jin zuciyarta kamar za ta fashe.
Duk wani shirye-shiryen da ake yi, ido kawai ta zuba wa kowa. Duk wani gyara da dabaru da ake mata, biye su kawai take yi, amma ita ta san abin da take ji a ranta. Tun ana gobe ɗaurin aure, ranar da aka yi walima kenan, tun daga wajen taron walima take jin mummunar faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya. Kafin a ƙare walima ta fara kuka, har aka gama kuka take yi. Ana gamawa matar babanta ta kira ta, ta yi ta bata baki da nasiha mai ratsa zuciya, duk da bata san dalilin kukanta ba. Da dare aka zo aka yi rufin amare, inda aka shafe kafafunsu da hannayensu da lalle, tare da feshe su da turare. Abokan wasansu kuwa lalle har fuska suka yi ta shafa musu lallansu kuwa amare sai kuka suke yi. Washe gari tun da safe ƙarfe 8:30 aka ɗaura aure. Suna cikin ɗakin su suka ji an saki guda wadda ya tsananta bugun zuciyarta. Tare suka fashe da kuka ita da Fa'i, Habiba da sauran ƙawayensu suka fara taya. Ba jimawa sosai ta ji shigowar su Hamma Shehu, sai guda ya ƙaru da hayaniya. Ƙirjinta ta dafe ta haɗiye kukan da take yi, sai ajiyar zuciya da take yi. A hankali ta zame ta kwanta tana jin kanta na wani irin sarawa. Shikenan yau kam ta gama tabbatarwa kanta ta rasa Uncle Smart. Gashi dai ya dawo, burin shi ya cika na gane dangin shi. Ga ta gashi a gida ɗaya, amma auren da ƙanin shi aka ɗaura ba da shi ba. A hankali ta ɗago hannunta tana kallon yatsar da take sake da zoben da ya bata. Tana cikin tunani tandanyanta biyu suka shigo, hannunsu ɗauke da kwanukan Samira. Gaban amaran aka ajiye wannan karo har da na Habiba. Duk da dai sun saba duk abin da aka ba su tare da ita suke yi, hakan bai hana su jin mamaki ba. Kallon juna dukansu suka yi ba tare da sun yi magana ba. Bismillah ku ci, ina zaune ina kallon ku. Dija kamar za ta rusa kuka ta sa hannu ta buɗe kwanan Samira. Dahuwar kaza ce wacce aka yi ta da ɗanyar saiwar bagaruwa. Ya tuna fuska ta ita ce, ya Fendo, ni dai sai an jima zan ci. Ni ma fa ita faɗa da sauri. Ita ko Habiba babu bakin magana sai kunne, wani iri take ji a jikinta. Lokaci guda ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. Wani gudan aka kuma saki daga waje wanda ya daɗa faɗar musu da gaba dukansu uku. Za ku ci ko sai na kira muku Hajja Inna ta zo ta baku da kanta? A'a, za mu ci, suka haɗa baki wajen faɗa suna kuma buɗe kwanukan a tare. Sai da ta ga sun cinye tas sun shanye roman kamar yadda ta umarce su, sannan ta tattara kwanukan da ƙasusuwan ta fita da su. Ruwan wanke hannu da sabulu ɗan Kamaru aka miƙo musu suka wanke hannayensu da shi. Wata ƙanwar Dija wasu suka haɗa uba Hamida ita ta shigo da gudu har tana haki take cewa an ɗaura aure uku yau a gidan nan. Uku kuma suka kuma haɗa baki. Habiba da ta gama tsarguwa ta tambaya cikin saurin baki. Eh mana, Adda Dija, Adda Fa'i da Adda Habiba. Hannu ta ɗaura a kanta ta ce la haula wala quwwata illa billah. Sai kuma ta yi saurin sauke hannun ta jawo Hamida kusa da ita tana zare mata ido. Ke ki faɗa min gaskiya wallahi ko in miki dukan tsiya yanzun nan. Ko kuma in haɗa ki da Hamma Shehu, ba ya hana ku ƙarya ba wallahi har da Hamma Shehu da ya Manga da yaya Ibrahima. Ya Manga sunan da suke kiran Smart kenan tun da ya dawo gidan, wato babban yaya. Ibrahima kuma shine wanda ya auri Fa'i. Dam dam ƙirjin DJ ya buga. Shi kenan ta faru ta ƙare, ta rasa shi har abada tun da gashi har an ɗaura mishi aure da ƙanwarta Habiba. Ita ya zaɓa kenan. Zuciyarta ta yi mata tambayar ta kuma sake cewa ko dai su baba ne suka zaɓa mishi ita. Duk yadda ta so ta daure kasawa ta yi, take ta ji jiri na kwasarta daga zaune, idan ta ya fara gani dishi-dishi. Da sauri ta koma kan gadon ta kwanta ta juya musu baya, hawaye na ta aikin ambaliya a fuskarta. Su ko Fa'ida Habiba jin abin suka yi kamar tatsuniya ko a mafarki, saboda haka suka saki baki da hanci suna bin Hamida da kallo kamar za su gano gaskiyar lamarin a fuskarta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tashin Hankali.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade